Samun irin wannan lokaci bayan lokaci. Sahabbai ma sun tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, suka ce, ya Rasulallah, mukan ji wani waswasi a zuciyanmu wanda yake da nauyi ka faɗa da baki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhamdulillahi allazi radda kaidahu ila alwaswasati. Na gode ma Allah da ya juyar da kaidin shedan ya koma waswasi. Inna Allah tajawaz an ummati ma haddasat bihi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Yace na gode wa Allah da ya juyar da kaidin shedan ya koma waswasi. Allah ya yafewa al'ummata wannan waswasin da suke ji a ransu, matuƙar ba su dinga faɗa ba, matuƙar ba su yi aiki da abun ba. In ya tashi daga waswasi ya koma kana faɗa ko kuma kana aikatawa abin da ya ce maka ɗin, to kaga ka faɗa hatsari. Da haka sai ka watsar da abin, kai watsi da abin. Alama ce ta kai mai imani ne, kana son Allah, shi yasa shedan in baka damu da Allah ba ma, ai baya wa kafirai wannan waswasi. Kai da kai yaddan kai yake waswasi. So da haka ka dinga karanta amantu billahi wa rusulihi, amantu billahi wa rusulihi wa rusulihi, Allahul ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ko baka iya duka baka, ka tsaya a wajen amantu billahi wa rusulihi, ka tsaya nan, zaka ji abin ya tafi kawai. Wani ce, mala, idan mutum ya je wucewa ta hanyar da take da kare sai ya yi masa haushi, to mala, idan mutum ya yi Allah ya isa, kan karen za ta faɗa ko kan mai karen? E, wanda ya aje kare a inda zai dinga firgita mutane, yana tsorata mutane. Akwai wanda ya ce min tsakanin masallaci da kuma gidansa akwai wani mutum, shi kuma yana da kare. Ice saboda wannan karen yanzu ya daina fitowa sallah asuba, saboda sai ya fito da 'ya'yansa za su je masallaci sallah asuba, wannan karen sai ya kama su da haushi. Haka za su yi ta ƙoƙari yadda za su kare kansu. To kaga wannan alhakin ya koma kan mai karen. In can kake cikin arna, dama kowa da karensa, amma kana cikin musulmi, kowa ya yi azkarin sabahi wal masa, zikirin kwanciya tashi, ina muke buƙatar wani kare ya ba mu kariya? Ka yi addu'o'inka, ka yarda cewa Allah ne mai karewa. Malam, ka yi maganar hoto, to malam, kenan ba a karɓar addu'a da aka yi a ɗaki ko wani mai hoto? Ba a ce aka yi ba a karɓar addu'a ba, mala'ikun rahama ba sa shiga. Duk abin da mala'ikan rahama ne zai kawo dalilinsa, to babu shi a gidan. Shi ne abin da aka ce a hadisi. Ba a ce ba a karɓa addu'a ba, ce aka yi mala'ikun rahama ba sa shiga. Sai kai ka ƙaddara asarar da mutum zai idan mala'ikan rahama bai shigo gidansa ba. Malam, a huɗubarka ta yau ka yi bayani akan wasu abubuwa guda 10 da mutum ya kamata ya ringa yi. A ciki akwai shafi'i da wutiri. Na kasance kullum ina yin sallah da daddare, to malam, zan bar shafi'i da wutiri idan na yi sallah sai na yi, ko kuwa zan iya yi bayan isha kuma na yi sallah ta da daddare? Wato ka sanya shafi'i, ka sanya wutiri ya zama shine ƙarshen sallolinka. Salatul laili mathna mathna, fa iza khashiya ahadukum subha falyusalli wahidatan tutiru lahu ma qad salla. Sallar dare kai ta raka'a biyu kana sallama, ko nawa za ka kai ta yin biyu kana sallama. Amma ka ji tsoron alfijir zai keto, tunda shi wutiri ana son a yi shi kafin alfijir ya keto gari ya waye, to sai ka tsaya haka sai kai wutiri saboda ka alfijir ya keto. Kaga wutiri ana iya yin sa a hali biyu. Min kullin laili qad autara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min awwalihi wa wasatihi wa akhirihi. Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, tace wata rana Annabi alaihi salatu wasalam yakan yi wutiri a farkon dare, wata ran yakan yi wutiri a tsakiyar dare, ma'ana ya kwanta bacci ya tashi sai ya sake yin wutiri kuma ya sake kwanta bacci ya tashi. Wata ran kuma sai ya tashi ƙarshe sai ya yi wutirin a ƙarshe. To wutiri yakan zo wata ran ka yi kafin ka kwanta. Cikin wasiyar da Annabi alaihi salatu wasalam ya ba Abu Huraira, ya ce wa an utira qabla an anama. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in dinga yin wutiri kafin na kwanta bacci.
Da Allah malam, menene matsayin sanya wa muzurin da yake zuwa yana yin barna guba ya ci ya mutu a musulunci? Domin wallahi na sa masa kuma abin ya zo yana damuna, amma fa shi ma ya cinye mini kaji da yawa malam. Eh to gaskiya wannan muzuru kaga shi ma bai kyauta ba. Ni yanzu maguna na guda bakwai, yanzu an sace mun huɗu. Na koma gida nan sai na ga da ɗan kifi na ji su fito ba. Na tambaya aka ce an kwashe su. Ban san da duk na yi cigiya makota an ce ko su ne suka bubbuge su da daddare, kuma ba sa fita sosai. Wani abin na jin suka samu suka ji hankalin suka fito suka bubbuge mun su. To saboda haka idan mutum yana da mage ko muzuru ya mata dabarar da ba za ta dinga fita tana yawo ba. Amma suna fita suna yawo to lalle kam za a kashe su. Sannan na biyu za su je su yi barna a wani guri, shi ma sakamakon haka za a iya kashe su. Na uku akwai kuma 'yan daba masu yawo da karnuka da daddare, su ma suna bubbuge mage, su buge mage, su buge gafiya, su buge komai, bubbugewa suke yi. 'Yan kajin kama an gani ma sai a bubbuge su ma a ce duk su ma na farautar ne. To kaga abin akwai matsala. So da haka ba za a ce ka yi laifi ba, amma dai da ya kamata a ce da ka san mai muzurin sai ka gaya masa ya masa dabara. Ni na ba sa fita har gurin da za su yi kashi muna zuba musu yashi in suka yi a kwashi dan da za su yi fitsari. Kuma an ka tarbiyantar da su sun san inda za su je su yi fitsarin su su yi kashin su. Ɗaya ma shekarar mu 7 tana gidanmu, amma yanzu an ɗauke ta. Abin takaici, na ji haushin kwashe magunan nan da aka yi. Ka san ka saba da abu, tun suna damuna suka daina damuna, kuma sun san ka dawo, da sun ka dawo ga duk sun zo sun zagaye ka. Suna da daɗin mu'amala. Malam Allah ya ƙara lafiya. Malam tambaya ta ita ce, mace ce suka yi aure da ciki har suka samu haihuwa. Yanzu ma ɗanmu ɗaya yake wajen yanzu ɗanmu ɗaya ya kai wajen shekaru 2. Kuma sai muka ji karatunka wanda kai magana akan irin wannan abin da muka aikata. Muke neman menene hukuncin aurenmu a musulunci. Yana nan ko kuma, saboda har yanzu ba wanda ya san a halin da muka yi auren. Daga ni sai mijina, shine muke neman mafita. Na gode. Allah mai da malam gida lafiya. Don Allah a taimaka a bawa malam tambayar nan, ina neman amsa da wuri. Lallai ka amsa da wuri. Abin da ya faru shine kamar yadda tambayar ta nuna, an yi zina ne, kuma a zinar sai aka samu ciki, kuma da aka samu cikin sai aka ɗaura aure a kan cikin, kuma sai aka ci gaba da haihuwa. Shi na farkon an haife shi a cikin, sannan kuma ƙannansa suka biyo ba aka ta tafiya. To abin da malamai suka ce, kuma shine kusan mafi yawan suka tafi a kai, cewa idan an yi zina a cikin muwaɗɗa Imam Malik ya ce wala yuharimu bizina halal, halalun baya zama haramun saboda an yi zina. Yin zina baya haramta aure, amma ai istibra'i kafin ai auren. Istibra'i shine mace ta yi jini ɗaya da ke nuna cewa ciki ya me, ta nuna ba ta da ciki. Wasu malaman ma suna ga sai ta yi jini 3, amma dai jini ɗayan nan shine ya zo akan istibra'i. To sannan na biyu, idan da ciki to a bari sai an haihu tukunna, domin shi wannan ɗan an same shi ne kafin aure, shi kuma hukunce-hukuncensa daban suke. Har littafi aka wallafa mai suna Ahkamu Auladiz Zina fil Fiqhil Islami. Hukunce-hukunce, wani ne yayi risala ta zama dokta akan wannan fannin, hukunce-hukuncen ɗan zina a fiƙihun musulunci. Ya nemi matsayin ya zama dokta da wannan project ɗin. Ya yi bincike sosai, kamar yadda wani shi ma ya akan ahkamul laqit. Al-laqit shine ɗan tsintuwa, shi kuma akan ɗan tsintuwa irin 'ya'yan da ake tsinta akan titi, wani ya ɓata, wani ya an wurgar da shi, wani yaƙi ya koro shi, to shine ya littafi. Duk na da tafan guda biyu.
Da yake mun ta samun waɗannan case ɗin lokacin da muke karɓa waɗannan kisa-kisai na aure, sai muka kafa kwamiti na musamman. Duk sanda aka samu ciki, to sai mu ce a jinkirta ta haihu tukunna kafin a ɗaura aure. To wasu iyayen sai su je in suka ji haka, saboda in ta haihu a gida ba ta taɓa yin aure ba, to kuma ƙimar iyayenta da nata ya zube, kuma za a yi ta zargin iyayen, wataƙila ma tarihi ya shigar da su cikin tarihi kenan, kamar da na gaya muku mutanen ba sa manta sharri. To sai su riƙe wani a matsayin tarihi, ai yarsa ma sai da aka yi mata cikin shege ta haihu a gida kafin ta yi aure, an dinga zagaye da wannan. To wasu na ga da su ji wannan kunyar ko a ta musu wannan surutun, sai su je su bayar da kuɗi. Akwai ƙwararrun asibitoci a Kano da aikinsu shine su zubar da ciki. Akwai wanda ya taɓa kirawo ni cikin masu wannan aikin sana'arsa, ya ce shi dai ciki ya zubar da ya fi 100. Ya ce har akwai wanda ya kai wata 5 6 ma yana zubowa da shi. Akwai abin da zai bata ce yanzu nan za ta zubo da shi, daddage ya zubo. Ina yake so ya tuba, na ce a ni ban san dai zan shiga tsakaninka da Allah ba, ban san me za, amma dai na san kayi laifi da yawa, amma na san ba zan ce Allah ba zai yafe maka ba, amma dai na san kayi laifi da yawa gaskiya, kamar da sana'a ka zubar da ciki. To saboda zubarwar da kuma kashewa da ake, shi ma kashewa dan ka ai surutu ne, in aka kai ta wani guri ta haihu to sai a kashe. Masu ɗan tausayi masu ajewa su kai wani guri kan titi ko bakin asibiti ko bakin wata hukuma su ajiye. Sannan aka samu wanda suka fi su kuma rashin imani, masu siyarwa. Har an samu wani factory, baby factory, wanda wasu suka yi, su kuma duk mai ciki sai ta zo gurin a rene ta, in ta haihu sai a siya. Ma'aikata ce ta haihuwar yara, ana sai da su. In kana son jarirai 40, in ka je sai a ce akwai waɗanda za a haifa nan da sati za su kai adadi kaza, sai a haifa sai a biya su. A Najeriya kai baka gani ba, har 'yan sanda sun taɓa zuwa sun kama gurin, aka yi ta faɗa a jaridu da kafafen yaɗa labarai, an samu baby factory. To saboda haka sai muka ga cewa to idan bala'i ya bala'i dole ka nemo mafita. Abu huɗu ake wa ɗan shege a Najeriya, musamman a wannan yankin namu. Sauran wasu gurare su sun yi adoptin ɗan shegen ma kawai ya shigo ya cikin jama'a, wanda ya ce ma shege ya gaura masa mari. To amma mu na a wurgar na farko dai a zubar da shi tun yana ciki, a zubar da cikin shege. Na biyu an haife shi a je a ajiye a wani guri ko a wurga a juji, har akan shara mun sha ganin jarirai. Na ga muku masu ɗan imani suna za sa a kwali su kawo bakin ofishin mu su ajiye. To sai kuma ga masu siyarwa da masu kashewa. To sai muka ga to dole mu duba shin wannan fatawa da muke yi na cewa ba za a yi aure ba inda ciki sai an haihu, kuma gashi ba sa bari su haihun, kashewa suke. Shin akwai wani kuma ƙauli na wani malami da za mu dogara da shi da hujjojinsa mu ƙara wata fatawar? Sai muka samu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim sun yi nasu fatawoyin. Muka samu zahabar Shafi'iyya sun zo da nasu fatawoyin. Cikin malama akwai wanda suka yarda a ɗaura aure da cikin, amma kada a yi mu'amala aure, kada a yi mu'amalar aure sai ta haihu. A ɗaura auren, auren ya zama dai ana ganinta a ciki, amma dai babu mu'amala aure. Muka samu wannan fatawar. Muka samu ko wata fatawa ta kuma take cewa a ɗaura auren amma yi mu'amala auren, domin al-ma'adumu shar'an kal ma'adumu hissan. Suka kawo ta ka'ida, abinda shari'a ba ta ɗauke shi akwai shi ba, to kama a fili ma babu shi ne. To haka muka yi ta neman fatoyi, kowane kes ya zo sai mu duba mu ga wace irin fatawa ce za ta iya kawo mafita a wannan, domin kamar abin duk ba daɗi dai, amma in marasa daɗi suka haɗu da yawa, iza ta zahamatul mafasidu quddama akhaffaha, quddima akhaffaha. In barna bi ta haɗu, da a kashe yaron nan, da a zubar da shi, da a sai da shi akan shara, Da a wurgar da shi akan shara, da a je kasuwa a sai da shi, da kuma a bari a haife shi tunda shi bai yi laifi ba, a ci gaba da kula da shi, wanne ya fi? To mas'alar babba da za ta taso ita ce dalilin da yasa na kawo Sheikhul Islam da Ibn Qayyim akan to idan shi baban da ya zina da shin zai iya cin gadon sa ko ba zai ci gadon sa ba? To nan ma wata gingime miyan mas'ala ce. Wannan karatun yana da faɗi, yana da tsawo. In ka taɓa shi kaɗan baka ware shi gaba ɗaya ba, mutum ba zai gane ba. To da haka sai mu tsaya a kansa. Wanda yake neman ƙarin bayani shi a bashi references ya je ya ta duba. Wanda kuma yake son karatu sai ya zo tun safe a yi ta shan shayi har magariba. Ba matsala ce da aka faɗe ta minti ɗaya ba, wani ya gutsira minti ɗayan sai a kasa gane ta. Malam, na rasa yadda zan yi na yi magana da kai, ban samu lambar wayar ka ba, na nema na rasa. Ga kuma waya ta nan ko ina a duniya. In ka shiga intanet ga wayoyi na, in ka shiga kai sacin a Facebook ko ina waya ta ba ɓoyayya bace a karama kallon. Shekara 20 nake amfani da layi biyu, da MTN da Zain, kowa ma yana da su. Ba ni da matsala, dai kawai zaka kira baka saman ba kuma. Don na gaji kashewa nake in huta. Da kusan duk minti ɗaya sai an kira ka, duk minti ɗaya sai an kira ka, duk minti ɗaya sai an kira ka. Kuma Zain tana yi, MTN tana yi. A lokaci guda wannan ya kira, wannan ya kira. Kuma ka shiga akwatu ga test test na su ma ɗaruruwa, wata ran har dubunnai suke kaiwa. In ka shiga ta Instagram akwai, in ka shiga ta email akwai wajen 250,000 suna jiran amsa, wasu ma har sun gaji da jira ma sun haƙura. To kowannan ka ɗauka a rayuwarka baka komai sai amsa wayoyi. Wani zai ce minti 20 nake so malam, saboda so yake yi sai ya baka har tarihinsa kafin ya tambayar. So sai ce maka wai tarihin ma yana da alaka da tambayar da zai ya baka labarin inda yake aiki, ya ɗauko maka bayanin. In mace ce kuma ta fi son ta gaya maka tun daga farkon auren in sun shekara 20 har zuwa yau, waje yana da alaka da tambayar da za ta yi. In ka katse ta ce malam ya haƙuri, ya haƙuri, an kusa zuwa gurin. So da haka wayata ko anan ma kika tambaya ko ka tambaya anan, kowa zai baka wayata. So ba matsala, kawai in ka buga baka samu baka yi haƙuri, na gaji ne. In na buɗe kuma ai ta kira, in na gaji kuma in rufe in huta. Sai kuma na ji ko na ji bana jin daɗin yanayin. Dan wata ran wani zai maka tambaya sai a cikin fushi kake ko a damuwa, to in ya ci karo da wannan lokacin shi ma sai a yi masa aman wuta. Isa in ka ji baka jin nishaɗi, ai dama an faɗa alƙali kai yayi hukunci a hali shida: tsananin fushi, tsananin baƙin ciki, tsananin farin ciki, cikin damuwa, tsananin yunwa da tsananin ƙishirwa. Kakka amsa fatawa a wannan lokaci. Ko ka matsi ma za ka shiga ban ɗaki. Malam ya Allah ya yi wa mahaifiya, Malam Allah ya yi wa mahaifina rasuwa yau shekara 9 kenan. Sai yanzu lokacin aure na yayi. Na samu wanda nake so, yana so na, mai sana'a, mai addini, mutumin kirki. Sai yayan babana ya ce ba zan aure sa ba, ya ce ya bani ɗansa da ya haifa kuma dole sai na aure sa. Ni kuma wallahi ba na son sa, ba na ƙaunarsa. Duk ‘yan uwa sun yi sun yi, amma ya ƙi haƙura. Ni kuma na ƙi amincewa da abin da yake so. Ya ce mahaifiyata ita ce take yawa mahaifiyata menene? Mahaifiyata ita ce take zuga ni, kuma wallahi babu ruwanta, cewa ta yi ma na haƙura na bisa. Kuma yanzu shekaru na 32, amma ya ce ko zai aura min shi yau gobe na fito sai ya yi. Don Allah malam kai masa wa'azi, ni kuma ka bani shawara me mafita. Amma wallahi ba na son sa, ba na ƙaunar sa. Malam Allah ya kai ka gida lafiya. Ina ga wannan kawai ki je Hisba, ki je hukumar Hisba, ki ce ni kika wa magana na turo ki. Insha Allah 'yan Hisba za su tsaya su yi abin da za su yi akan wannan, kuma akwai shawara za su bugo min in ba su shawarar da ya kamata.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.